Yutet zan ɗora ka.
Awo.
Allah Ibrahim, da Allah kai magana.
Shikenan, magana kamar ta coronavirus wadda ake magana a kanta.
Eh mana.
Ita coronavirus, wai an ce in Allah kai mu gobe. Wai ba a kasuwa, ba a waye waye, kowa da abin da yake faɗa a game da wannan coronavirus. To rashin kasuwa ba wai shi ba ne zai kare matsalai, sai dai mu yi addu'a Allah ya kiyaye mu.
To kai me za ka ce akan wannan rahin kasuwa da za a kulle da kuma motoci da ba su tafiya?
To ai abin da na gani, an kulle sun ma ba su za su yi maganin wannan matsalai ba.
Shi dai Allah.
Ko ba haka ba, Allah ne kawai zai yi maganin wannan.
Gaskiya ne, Malam Ibrahim.
Eh?
Tabbas.
Amma mutum ya ce ya kawo wannan tsarin, ya kawo wannan, an ce ba mu zuwa masallaci, kaga nan yawanci an
Kuma haka ma na ga arna a yau a Lagos dai ga dai ba su
Kuma yau ga su a Lagos din sun je coci, kaga an ƙara maida mu baya mu kenan harkar wurin musulunci. Ko ba haka ba?
Gaskiya an maida mu baya ƙwarai kuwa.
To sakamakon arewa akwai wanda ya sai ya fito da ya ce wani kada abin nan, kada a je masallaci ko wani abin nan, ba ma zai tsaya a saurare shi.
Ina babu, babu. Babu. Babu.
To nan din ƙara ɓatar da mu ake so a yi.
Gaskiya.
A raba mu da addinin mu, a ce ba a yin kasuwa dan an ga mu kawai ba irin addinin mu ɗaya ba da su.
Gaskiya.
Ko ba haka ba?
Tabbas.
To rashin hana kasuwa nan bai kamata ba, saboda an hana zuwa masallaci, an hana zuwa kasuwa, duk abubuwan nan kuma wanda ake yi masallaci za a iya roƙon Allah ya yi cutar nan tunda shi ya shigo da ita, ko ba haka ba?
Tabbas.
To rashin zuwa kasuwar da za a hana, to mutum zai wa zai baka abincin da za ci?
To kai Malam Ibrahim, baka da an ce ta kashe kusan mutum nawa ne a nan Najeriya ba?
Eh?
Nan Lagos dai an ce mutum biyu, an ce inda mu ba mu gani ba ai ko.
Lalle haka ne, lalle an ce Nijar ma na ji an ce mutum ɗaya wanda yake mu'amala da ɗan China ya ɗauka. To in matsala ta fito, Allah ne yake kare ta, ba wai rashin wannan sallai ba da abin nan, mutum ya zo bai yi sallar juma'a ba ta tsere mai da wani rashin kasuwa, duk ba su zai kau da wannan matsala ba. Allah ne ya kawo ta, Allah shi ne zai cire ta.
To Allah ya yi mana Malam Ibrahim, haka ne ƙwarai da gaske.
Ko ba haka ba? To kaga yanzu lokacin da Ebola ta faɗo, kowa na Ebola Ebola, lokacin da ta shigo ɗin nan, Ebola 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 Ebola. Yanzu ba gashi an mance da ita ba shekara nawa?
Shekara da kusan za a samu uku ko
To Allah ya kawo ƙarshen ta, Allah shi ya kawo ta, shi sai yanda zai kawo ƙarshen ta.
Ƙwarai kuwa.
Ko ba haka ba?
Gaskiya ne. Kun fahimci.
Kuma an suna cewa wai a buɗe cikin Qur'ani za a ga wani gashi, ka ɗauka ka jiƙa da shi.
To ni ana zanta da Malam Suwaga, ya ce min ƙwarai ya ga gashi a cikin Qur'ani.
Eh, Ni ma na zanta da wani wanda ya ɗauke mu a babur jiya, yake gaya mu ga yanda za a yi, ga yanda za a yi. Allah ne ya kawo ta, Allah
To shi wannan gashin da ake cewa mu'jiza ce daga Allah, mu ba mu musa ba, Allah mun san ya fi gabanin to, amma mu ba mu gani ba gaskiya.
To kaga sosai ma. Lalle kan haka ne.
Tabbas.
Shikenan, Allah ya kiyaye.
Amin dai.
Samu mu gaba.
Amin amin.